Majalisar Dattawa ta amince da gyaran ƙudurin dokar zaɓe ta shekara ta 2026. An samu nasarar ceto waɗanda aka yi garkuwa da su a ƙauyen Kurmin Wali da ke jihar Kaduna. Ana ci gaba da shirya addu'o'i na musamman domin samun zaman lafiya. Mai kallo wannan tasha na NTA Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labarai, wadda ni Mustapha Mai Darasu zan gabatar. Majalisar Dattawa ta Najeriya ta amince da gyaran dokar zaɓe ta shekara ta 2026, dokar da ta tanadi tara har naira miliyan 5 kan laifin zaɓe kamar sayen ƙuri'a. Haka kuma majalisar ta amince da amfani da hanyoyin hannu da na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen aika saƙon zaɓe. Gwamnatin tarayya ta bayar da gudunmawar allurar rigakafin dabbobi domin yaƙi da cututtukan da ke addaban dabbobi masu wuce iyakokin ƙasashe da kuma ƙarfafa ɓangaren kiwo a Najeriya. Jihar Katsina na daga cikin jihohin da suka amfana da wannan shiri, wadda aka ɓullo da shi domin bunƙasa samar da dabbobi da kare lafiyarsu. Wannan mataki na nufin inganta tattalin arziki da rage barazanar cutukar dabbobi a faɗin ƙasa. Ga ci gaban wannan rahoton.
Yawaitar barazanar cututtukan dabbobi na ci gaba da kawo ƙalubale ga kiwon dabbobi da kuma samar da ingantaccen nama a faɗin ƙasar. Domin rage wannan matsalar, gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin rigakafin dabbobi a dukkan faɗin ƙasar da nufin kare lafiyar dabbobi, ƙara yawan amfanin kiwo da inganta rayuwar makiyaya. A jihar Katsina, jami'an ma'aikatar noma da bunƙasa kiwo ta jihar sun karɓi alluran rigakafi a madadin gwamnatin jihar, inda suka bayyana tallafin a matsayin abin da ya zo a kan lokaci kuma mai matuƙar mahimmanci ga bunƙasa da ɗaurewar harkar kiwo a jihar.
Wannan cututtuka a transboundary animal disease, wa'inda suke za su iya tsallakawa daga guri guda zuwa guri guda, kuma suna affecting mostly shanunmu da dabbobin da ke ba da nono.
So wannan mataki ne na farko na samar da dama wanda ƙasashen duniya za su yadda za su bari amfanin dabbobinmu ya shiga zuwa ƙasashensu.
Jihar Katsina ta karɓi jimillan allura 104,000 na rigakafin dabbobi daga gwamnatin tarayya, wanda wannan tallafin ya ƙara tabbatar da ƙudurin gwamnatin tarayya na tallafawa jihohi ta hanyar manufofi da tsare-tsare da ke da nufin daƙile yawaitar cututtukan dabbobi, musamman masu hatsari, da kuma ƙarfafa yunƙurin samar da ingantaccen abinci a ƙasar baki ɗaya. Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Rundunar tsaro na Civil Defense reshen jihar Bauchi ta cafke wata mota da ke ɗauke da ƙarafan layukan dogo da wasu ɓata gari suka lalata a kan hanyar Bauchi zuwa Jos, tare da kama mutane biyar da ake zargin suna aikata laifin. Wakilinmu Mu'azu Hassan ya ba da rahoton cewa waɗanda ake zargi a matsayin jagoran wannan aiki, Mr. John, da kuma direban motar Auwal, sun tsere, kuma hukumar na ci gaba da bincikensu domin gurfanar da su a gaban kotu.
Wannan mummunan aika-aika na lalata ƙarafunan titin jirgin aka ce ya faru ne a tsakanin garin Gital da ke ƙaramar hukumar Tafawa Ɓalewa da ke jihar Bauchi. Kwamandan rundunar tsaro na fararen kaya, wato Civil Defense, Oloyede Nelson, ya ce jami'an rundunar sun yi nasarar cafke wannan mota ne da suka ɓadda kamanni da cewa kayan da ke cikinta wai buhunhunan abincin kaji ne da kuma silifas, da jami'an suka yi nasarar kama su a ƙauyen Miri da ke kan hanyar Bauchi zuwa Jos.
Trailer da kuke gani, mutanenmu jami'an civil defense muka kama ta ran 12 ga watan 1, Janairu kenan, wannan shekara 2026, a yankin Gital, ƙaramar hukumar Tafawa Balewa da ke nan jihar Bauchi. So kamar yadda kuka gani muka nuna, ita wannan trailer mai tambarin wannan kamfani da kuka gani, Tana ɗauke ne da kayayyaki na wanda aka ɓarnata hanyar jirgi a ciki, sai aka ɗauki buhuna kamar na abincin kaji a madusa ne a ciki, sai aka ɗaɗɗora a kai, sai aka rufe.
Tuni rundunar ta yi nasarar cafke mutane biyar da ake zargin suna da hannu a kan kitsa wannan aika-aika, a inda kuma take kan ƙoƙari da ganin ta kamo jigo wajen kitsa wannan aika-aika da direban wannan mota na tirela, wanda har a yanzu ba a same su ba.
Ban yi aikin ba. Ni na ce na direban shi aboki irin ya ce tambayi shi, shi zai doka kaya, abun da ya samu taimake ni, in samu taimake iyali na. Abun da ya kawo alaka na shi kenan, saboda shi daga Niger State ne, Gbagyi ne, ni kuma daga Niger State.
Kayayyakin da aka kama sun ƙunshi ƙarafunan titin jirgin ƙasan guda 80, sai silifas guda biyar, buhunhunan abincin kaji da kuma ita wannan tirela, haɗi da wata mota ƙirar Lexus RS 33 da ke da rijista Abuja BWR 60 DN. Ƙarshen rahoton kenan, Mu'az Hassan.
Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin ƙungiyar limaman Najeriya ta shirya addu'ar neman zaman lafiyan haɗin kai da ci gaban Najeriya. Malamai da masu ruwa da tsaki sun jaddada buƙatar zaman lafiya da haɗin kai ƙasa su ne ginshiƙin ci gaba a kowace al'umma a faɗin ƙasa. Addu'ar, wadda Imam Mustapha Gambo ya jagoranta, ya nemi jagorancin Allah domin shawo kan ƙalubalen da ke barazana ga zaman lafiyan ƙasa baki ɗaya. Mahalarta sun roƙi Allah ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya baki ɗaya. Wakilinmu Muhammad Yahaya na da ci gaban wannan rahoton.
An dai shirya zaman addu'ar na ƙasa ne domin neman taimakon Allah wajen shawo kan ƙalubale da ke barazana ga zaman lafiya da kwanciyar hankali, musamman a arewacin ƙasar. Haka zalika, wannan zaman addu'ar mai albarka za a gudanar da shi ne a dukkan jihohi 19 da ke arewacin Najeriya. A jihar Katsina kuwa, babban limamin masallacin Sarki, wato Imam Mustapha Gambo, shi ne ya jagoranci zamar addu'ar. Masu ruwa da tsaki a wajen taron sun bayyana addu'a a matsayin muhimmiyar hanya ta shawo kan matsalolin tsaro a ƙasa, inda suka buƙaci 'yan ƙasa da su ci gaba da yi wa shugabannin ƙasar addu'a domin samun nasara a tafiyarsu.
Wannan addu'a manufarta shine dukkan musulmi mu taru mu haɗa kai mu koma zuwa ga Allah, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka. Kuma muna miƙa kira ga dukkan 'yan Najeriya, ko da wanda ba sa bin addinin Musulunci ko kuma a'a masu wata fahimta ma a cikin addinin Musulunci, dukkan mu dai mu koma zuwa ga Allah ya yaye mana wannan matsala ta tsaro, ya yaye mana wannan matsaloli na tattalin arziki, ya yaye mana waɗannan matsaloli da muke samu na zamantakewa har.
Ƙungiya, duk abin da gwamnati ya kamata ta yi a jihar Katsina za ta yi. Ba wata ƙungiya ba, duk wata ƙungiya ta ke da alaƙa da Alƙur'ani mai girma gwamna a shirye yake.
A samu zaman lafiya. Zaman lafiyar talakawa shine zaman lafiya shi. Saboda haka ya yi murna ƙwarai da wannan addu'o'i da za a yi.
Tun farko dai an gudanar da irin wannan zaman addu'an ne a jihohin Kano da Jigawa. Muhammad Yahaya, labaran NTA.
Masu kallo, kada a sha'afa, rahotannin na zuwa muku ne kai tsaye daga gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin mu ɗora, bari mu ɗauki waɗannan saƙonnin, idan mun dawo za mu ɗora inda muka tsaya.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali, musamman mata, na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
Barkanmu da dawowa ga rahotannin namu, za mu ɗora inda muka tsaya. An yi nasarar ceto waɗanda aka sace a ƙauyen Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna. Waɗanda aka sako, ciki har da mata da ƙananan yara, suna gidan gwamnati a halin yanzu ana binciken lafiyarsu kafin a miƙa su ga iyalansu. Darakta na NTA shiyar Kaduna, Malam Aminu Ishaq Abbas, ya jaddada buƙatar NTA Zaria ta sake tsara ayyukanta domin biyan buƙata da muradun al'ummomi da ke kewaye da ita. Ya bayyana hakan ne yayin da ya jagoranci shugabannin NTA Kaduna a ziyarar girmamawa zuwa tashar NTA Zaria. Sagir Muhammad Awal na da ci gaban wannan rahoton.
Ziyarar da shugaban shiyar NTA Kaduna, Aminu Ishaq Abbas, ya kawo tashar NTA Zaria na cikin na farko a kwanakin nan da zumman zaburar da ma'aikatan wajen jajircewa a kan aikinsu domin ci gaban tashar. Shugaban shiyar ya kuma buƙaci ma'aikatan wajen runguman fasahar zamani domin samun ƙaruwan kuɗin shiga ga tashar.
Wallahi wannan ziyara kawai mun zo ne mu ga irin ayyuka da kuke domin ganin an yunƙurin mun ƙara ɗaga darajar wannan gidan talabijin na NTA da ke Zaria, ya kasance daga cikin manyan tashoshin yaɗa labarai ko kuma nishaɗantarwa ga jama'ar yankin Zaria. Ba shakka ma'aikata suna ƙwazo, suna kuma yi ƙoƙari. Za mu ci gaba da ba su haɗin kai da kuma ba su ƙwarin gwiwa na ganin sun yi abin da ya dace.
Shugaban tashar na NTA Zaria, Suleiman Sa'idu, ya bayyana jin daɗi game da wannan ziyarar, sannan ya ba da tabbacin aiki kafaɗa da kafaɗa da babban tashar na NTA da ke a Kaduna.
Mun gode ma Allah, dama yana so ya zo tuntuni, bai samu dama zuwa ba, sai yau Allah ya kawo shi, kuma ya gani abubuwan da muka yi. Sai kuma mun gode ma Allah wanda ya sa haɗuwa mu ya zama mu yi mu daidaita.
Sauran mahukunta tashar na NTA sun yi amfani da wannan daman wajen kira ga ma'aikatan da su ci gaba da jajircewa domin gudanar da aikinsu. Sagir Muhammad Awal a labarun NTA.
Najeriya da Masarautar Saudiyya sun sake jaddada ƙudurin ƙarfafa haɗin gwiwa a harkokin gudanar da aikin hajji da umura, biyo bayan wata muhimmiyar ganawa da manyan jami'o'i da aka yi a babban birnin tarayya Abuja, tsakanin hukumomin Najeriya da tawagar da ministan hajji da umura na Saudiyya ya jagoranta. Ga ci gaban wannan rahoton.
Shugaban hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya, Farfesa Usman Abdullahi, ya bayyana ziyarar a matsayin wani muhimmin lamari na tarihi a dangantakar Najeriya da Saudiyya, tare da nuna hakan a matsayin tabbaci na ci gaba da haɗin gwiwar ƙasar Saudiyya da Najeriya wajen yi wa alhazai hidima. Ya yaba wa ƙasar a bisa jajircewanta wajen saka hannun jari a walwalan alhazai, inganta ababen more rayuwa, tsaro da kyautata ayyuka da hidima, yana mai cewa hangen nesa na Saudiyya a shekara ta 2030 ya yi matuƙar inganta da sauƙaƙa gudanar da ayyukan hajji da umara ga alhazai a faɗin duniya. Ya sake jaddada cikakken shirin hukumar alhazai ta ƙasa na bin dukkan ƙa'idoji Da jagorori na ma'aikatan aikin hajji da umara ta Saudiyya suka sanya, yana mai nuna ƙudurin Najeriya na kare mutunci da sahihancin ayyukan aikin hajji da umara tare da kiyaye muradun alhazanta. Ministan harkokin waje na Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya bayyana ziyarar a matsayin ta tarihi, ya isar da gaisuwarsa da fatan alheri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ga mai kula da masallatan haramai biyu, Sarki Salman bin Abdulaziz, da kuma mai martaba Yarima Muhammad bin Salman bin Abdulaziz. A nasa jawabin, ministan hajji da umara na ƙasar Saudiyya, Dr. Taufik, ya sake tabbatar da ƙudurin masarautar na ƙarfafa haɗin gwiwar hukumomin Najeriya da ƙasar Saudiyya. Ya bayyana cewa a shekara ta 2025 masarautar ta karɓi kimanin masu aikin umara 89,000 daga Najeriya, inda kashi 92 cikin 100 suka shigo ta bizar umara. Ya ƙara da cewa an samu kusan jirage 420 daga filin jirgin sama na King Abdulaziz da ke Jidda domin tallafa ayyukan umara na 'yan Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan.
Yanzu kuma sai labarun wasanni don jin yadda ta kasance tare da wakilinmu na wasanni.
Wasannin mako na biyu na gasar ci gaban al'umma na jihar Kaduna ya samar da wasannin ƙwallon ƙafa masu ƙayatarwa a rukuni na biyu. Makera United ta doke Baba National da ci 3-0, yayin da Saha Boys ta yi nasara da ci 2-0 a kan Kakuri Academy. Flying Chanchangi ta lallasa GS Academy da ci 3-2, ɗaya daga cikin wasannin da suka fi jan hankali, yayin da Tudun Wada Youth ta samu nasarar ci 1-0 a kan Ayaga FC. Sauran wasannin sun hada da canjaras tsakanin Junior KKD da Portsmouth da kuma Ikana Babes da Shooting Stars. Rimi Youths, Barnawa United da Emirates FA duk sun samu muhimman nasarori, yayin da aka ɗage wasa tsakanin Young Ajax da kuma Nas Saint. A yanzu haka hankali ya karkata kan wasannin sati na shida da za a fafata, wanda za a fara a ƙarshen mako. Ƙarshen fasarar rahoton kenan.
Daga labarun wasanni kuma za mu leƙa ƙasashen ƙetare don jin wainar da take tauyawa tare da Ahmad Umar Kudan.
Adala Mustapha mai darasu ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙasar Amurka da kuma Rasha a shekara ta 2010 kan takaita amfani da makaman nukiliya ta kawo ƙarshe. Sai dai masana na da ra'ayin cewa wannan ƙarshewar yarjejeniya zai kawo wani hargitsi da kuma takaddama a tsakanin ƙasashen duniya da ke ƙoƙarin ganin sun mallaki makamai masu linzami. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Yarjejeniya da aka cimma ta ƙarshe kan takaita amfani da makaman nukiliya tsakanin Rasha da Amurka ta ƙare a Laraban nan. Hakan zai kawo ƙarshen duk wata iyaka a hukumance da ƙasashen ke da ita na adadin makaman nukiliya da za su ajiye cikin shirin kota kwana. Yarjejeniyar wadda aka sanya wa hannu a shekara ta 2010 ta taƙaita yawan makaman nukiliya da kowace ƙasa za ta ajiye cikin shirin kota kwana, wanda adadin da aka amince da shi shine na kimanin 1,500. Duk da cewa sun jingine yarjejeniyar tun shekaru 3 da suka gabata, amma an yi amannan cewa ƙasashen biyu sun ci gaba da yin biyayya da sharuɗan yarjejeniyar. Masana na fatan cewa kawo ƙarshen yarjejeniyar zai samar da sabuwar dama ta tattaunawa da sanya ido akan mallakar makaman nukiliya a tsakanin ƙasashen duniya. Sai dai wasu na fargaban cewa hakan na iya haifar da wani yanayi na rige-rigen mallakar makaman nukiliya yayin da ƙasashe da dama ke ƙoƙarin ganin sun mallaki makaman na nukiliya. Sojojin Sudan sun ce sun ƙwace birnin Kadugli, babban birnin jihar Kordofan, Da ke kudu daga hannun dakarun Rapid Support Forces bayan ƙawanye da suka yi wa birnin sama da shekaru 2, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Ƙwace birnin Kadugli ya baiwa sojojin gwamnati damar haɗa birnin da sauran garuruwa da suke iko da su a gabashin ƙasar, wanda sojojin suka ƙwace a ranar 26 ga watan Janairun wannan shekara. Shugaban ƙasar Sudan kuma babban hafsan sojojin ƙasar, Laftanar Janar Abdel Fattah al-Burhan, ya ba ƙoƙari da ƙwazo na waɗannan sojoji a bisa ayyuka da suke yi na tabbatar da kare ƙima da kuma martabar ƙasar ta Sudan. Shugaban ya yaba musu tare da jinjina musu a bisa ƙoƙarin da suke yi, inda ya jaddada cewa duk wata yarjejeniya da za a shirya tsakanin gwamnati da 'yan tawayen Rapid Support Forces za a yi shi ne domin ganin cewa an samar da dawwammamen zaman lafiya a ƙasar ta Sudan. A halin da ake ciki, aƙalla fararen hula takwas, ciki har da mata da yara, sun rasa rayukansu yayin da wasu 11 suka samu raunuka bayan wani hari da 'yan ta'addan na Rapid Support Forces suka kai ta hanyar yin amfani da jirgi mara matuƙi. Ƙarshen rahoton kenan. Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Mustapha, gare ka.
Madalla Ahmad Umar Kudan, sai hasashen yanayi na Juma'a 6 ga watan Fabrairun shekara ta 2026. Da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen cikakkun labarun da muka gabatar muku, wadda ne Mustapha Mai Darasu na karanto, nake cewa mu huta lafiya, sai an jima.